Auren dole ne za a man, ni kuma ba ni so.
To me yasa baki son wanda za a aura maki?
Saboda rayuwa ta bata gince da shi ba, kuma ya tsufa, kuma an ce kuma bugun mata ya kai, kuma bai ba su abinci. Kuma mata ne kwata-kwata sun gama haihuwa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin wata baiwa Allah wadda ta zo a wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya, wadda ke kira da suna Human Rights Defenders and Advocacy of Nigeria, Center of Human Rights and Advocacy of Nigeria, wadda ta zo wannan ofishi ne domin kawo kokenki. Za mu so mu fara ji daga sunanki.
Suna na Ruma Sani.
Ki ɗan daga murya.
Ruma Sa'u Sani.
To Ruma Sa'u, ga ki a wannan hukuma. An ce abin da ya kawo ki shine an yunkure maki auren dole ne. Haka ne?
Eh.
To me yasa kin da me yasa kin ka baro garin ku zuwa nan?
Auren dole ne za a man, ni kuma ba ni so.
To me yasa baki son wanda za a aura maki?
Saboda rayuwa ta bata gince da shi ba, kuma ya tsufa, kuma an ce kuma bugun mata ya kai, kuma bai ba su abinci. Kuma mata ne kwata-kwata sun gama haihuwa.
Ok, saboda tsufa ne shi yasa ke baki so ne?
A'a, ba saboda tsufa ne ba, kwata-kwata ni dai bai ma ga rayuwa ba.
Bai maki a rayuwa ba. A to ya maganar shin kamar zai kai irin shekara nawa?
Wallahi ban san shekaru ne ba.
To da kin ka tsero kin ka zo a nan, a me kika so wannan ita ƙungiya ta maki?
A'a, ni dai so nika a raba ni da shi.
A to.
Ai ma uwaye na magana, ba ni so ne.
Ba ki so ne. To ko akwai wani wanda kike so ki aura? Akwai wani wanda kika so ki aura?
Eh, akwai shi.
A to ko kin yunkurin kai ma iyayenki shiya? Eh?
Ban kai masa shi ba.
To me hana ki nuna masa cewa ga ya shi kike so? Eh?
Ba komai.
Ba komi? Kafin wanga lokacin, ko akwai wasu wanda sun ka taba zuwa sun ka nuna suna son ki amma iyayenki sun ka ki amincewa?
Wani ya da zuwa ya taho, ya koma kuma ya ƙara dawowa. Daga nan babana ya ce ba ni zuwa, ko Allah Ubangiji ya sa Gusau zai dawo, ba ni aure.
To kin yi tunanin abin da ya sa babanki ya ce ba ki aure ne? Hmm? Kina tunanin kila ko ba mutumin kirki ba ne ko kuma ya ke wannan tunanin? Hmm? Ke wannan tunanin? Eh?
Eh.
To yanzu da kin ka shigo a nan ne, a duk da za mu da yi ƙoƙari mu ga cewa an haɗu da mashi mahaifinki ɗin, sannan an shawo kai ne domin ganin cewa ya baki wanda kike so. Ga yanzu kin zo a wannan ƙungiya kuma har an yi ƙoƙarin an kira mahaifanki. Matakan da ƙungiyar ta ɗauka domin ganin cewa ta ƙi kira ga mahaifanki an aura maki wanda kike so, ko kin gamsu da su a?
Ni na gamsu da abin da an ce musu.
Gaya wannan hukuma ta saurari ƙorafe-ƙorafenki kuma kamar da sun kai ma alkawali cewa za su share maki hawayenki. A wani godiya za ki ga ita wannan ƙungiya?
Ni sun share ma hawaye na, kuma na gode, Allah masu albarka, Allah haɗa mu.
Amin summa amin. A halin yanzu muna ofishin kare haƙƙin ɗan adam da ke jihar Zamfara a nan cikin garin Gusau. Muna tare da wani bawan Allah. Za mu so ka fara mana da sunanka.
Sunana Rabiu Aliyu Kagana.
A ga ka a wannan ofishi na wannan ƙungiya, me ya kawo ka wannan ofishi?
Abin da ya kawo ni wannan ofishi shine kamar haka. Ina da yarinya, mun buƙaci ta aure, to Allah da ikon shi bata kawo mana wanda muke so ba. To shine dai muka ce mata za mu aura mata wanda ba shi ba ne. To kuma sai ta kawo mu a ofishin kare haƙƙin ɗan adam. To shine dai yanzu insha Allahu mun yadda da kama abin da hukuma ta yanke mana, hukuncin ta yanke mana, mun yadda da hakan. Insha Allahu muna goyon bayan yarinya, duk wanda ta kawo mana shi insha Allahu za mu ba ta shi.
A can kafin ku yanke hukuncin ba ta wanda ba ta so, ko ta kawo muku wani ne?
Gaskiya ba ta kawo mana ba. Shi ne dalilin ma har ya sa muka ce za mu bata wanda ba ta so da saboda mun yi mai da ita kawo mana ba ta kawo mana ba.
To yanzu da kun ka zuwa ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ko akwai wani wanda ta ce tana so ta kawo muku?
Ito alhamdulillah, kamar yadda su suka yi bincike sun ta nuna musu cewa akwai wani wanda mu ba mu san da shi ba. To amma duk da haka dai za mu bata a nan wurin, za ta kawo mana shi, kuma in ta kawo mana insha Allah muna sa ran za mu aminta da hakan.
To za ku aminta da shi ne haka kawai ko kuma za ku yi bincike domin tabbatar da halaye ne?
Akwai wani mu dan uwanmu wanda muka ba haƙƙin ya bincika mana kafin su zo din. In ya bincika ga mutumin wurin kirki ne, to insha Allah in ya zo insha Allah za mu in mun ma za mu ƙara namu bincike, in mun ga abin zai yi insha Allah za mu ba da goyon baya.
To yanzu to kun yarda da wannan mataki da wannan ƙungiya ta ɗauka. Shin ko tilasta ku ta yi ko kuma yaya?
Gaskiya babu magana tilastawa, sun ba mu shawarwari ne wanda muka gamsu da su, shi ya sa muka yarda da haka.
Ok, to wasu na ganin cewa kamar irin waɗannan ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne waɗanda a Turawa yamma sukan ƙirƙira domin su yaƙi da al'ada da kuma addinin Musulunci. Kai da ka zo ka fuskanci wannan ƙungiya, ya za ka ce akan yadda sun ka mu'amalance ku?
Gaskiya ni kaina kafin in zo wannan wurin ban ɗauka haka yake ba. Kamar yadda ka ce mutane suna fuskanta abin yadda yake, ni ma na ɗauka haka ne. To amma gaskiya alhamdulillah na samu wurin, gaskiya wuri ne wanda gaskiya ba yadda mutane suke tunani ba haka ba ne. Wuri ne kusan ma dai in ce kamar ma a musulunci ake abin nan ɗin tafiyar da aikinsu, a addinin suke tafiyar da aikinsu gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Gaskiya Allah ya masu jagora, ko in ce mana baki ɗaya.
Amin su.